Ɗaya kuma ya tsaya, shi bai fita ba. To lokacin da Allah ya ko Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya isar da manzanci, to labari sai ya samu wancan da ya tafiya ya tafiya. Sai ya aiko ya ce, na ji wani ya bayyana ya ce Allah ya aiko shi, to ya kaga lamarin shi ne? Sai ya ce, gaskiya ni na diba na ga Quraishu kaf duk manya manya ba su bi shi ba, manya manya duk ba su bi shi ba, a kawai dai waɗanda ba kowa ɗin nan ba su ne kawai suka bi shi, a razilun nasu kawai, talakawa miskinai waɗanda ba su ma da abin da za su ci su ne suka bi shi. Sai kawai ya baro kasuwanci shi. Wancan fa labarin na kai mishi, sai ya baro kasuwanci shi, sai ya taho, sai ya ce ma abokin nan nashi, ya ce ka shiryatar da ne zuwa ga wannan da ke da auren aiko shi, ka kai ni wajen shi. Ya an ce yana karanta littafi, yana karatu, yana kaza, ya ce gaskiya ne. Sai suka zo wajen wasan da kai ni manzo Allah ne. Ya ce ai innahu, ya ce lam yub'ath nabiyyun illa taba'ahu arazilun nas. Ya ce al'ada ce, ka'ida ce, na diba na ga duka waɗanda suka bi ka waɗanda ba kowa ba ne, talakawa, talakawa miskinai su ne suka yayyabe ka. To shi ko Allah bai taɓa yi ko wani annabi ba face ire-iren waɗannan ne suka kewaye shi. Yana faɗin haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya: wa ma arsalna fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maza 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 a je a kira mutumin nan, a faɗa mishi yanzu yanzu aya ta sauka mai gaskata maganar shi, yanzu yanzu aya ta sauka mai gaskata maganar shi. To haka ma Hirakala azimin Rum, Hirakala azimin Rum, a hadisin Bukhari in an tuna can a kitabul imani ko a kitabul bad'il wahyi, Hirakala labari ya kai mashi bayyana Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi ne kamar yadda Bukhari ya kawo shi, hadisi ne dogo mai tsawo, al-Imam Bukhari ya kawo shi. To sai Hirakala yake cewa akwai mutanen wannan ƙasar sun zo nan bakunta, aka ce akwai daga cikin su, ya ce aje a kira musu. Aka kira su Abu Sufyana da shi da wasu. Sai ya ce to interview zan muku, duk abin da nake tambaye ku ku bani amsa da gaskiya. Ya ce ma Abu Sufyana ka komo nan, tun Abu Sufyana bai musulunta ba. Sauran Qurayshawa kuma ce su koma can baya, in ya kauce daga bani amsa daidai ku miƙar da shi, ku miƙan man da shi, in ya kauce ma ya bada amsa da ba gaskiya ba. Abu Sufyan kage bai kallon su, su ma ba su kallon shi, shine dalili. To ya ta mai interview, ya kaza ya kaza, Abu Sufyan na bashi amsa, ya kaza ya kaza na bashi amsa. To daga ciki tambayar da yayi ma Abu Sufyan yake cewa abu afa'un nasi taba'ahu am ashrafu? Yace na tambayar ka, raunana ne talakawa suka bi shi ko kumanya? Sai ya ce a du'afa, talakawa ne, du'afa mana du'afa nasi su suka bi shi. To ai dama in an tuna a hadisin duk amsoshin da Abu Sufyan ya bashi sai da ya dawo yana comment, yana ta'aliki ga kowace amsa. Na tambaye ka kaza, ka ce kaza, to ni kuma ga ta'aliki na akai. Eh, kamar inda yake cewa kun taɓa tuhumarsa da ƙarya kafin yayi da'awar Allah ya aiko shi? Ya ce ai tun da muke ba mu taɓa tuhumar shi da ƙarya ba. To da ya zo ta'aliki a nan sai ya ce to na tambaye ku kun taɓa tuhumar shi da ƙarya, kace ba ku taɓa tuhumar shi da ƙarya ba har ya kai shekara 40 ba a taɓa ba. Sai ce haba, yanzu tun da yake bai taɓa yi muku ƙarya ba har ya kai shekara 40, kuke tunanin yi wa Allah ƙarya? Wanda bai muku ƙarya ba zai wa Allah ƙarya? Ka ji ta'aliƙin Hirakala ke. To a nan ma ta'aliƙin da ya yi, na tambaye ka raunanan mutane suka bi shi ko a'a wata manya-manyan mutane suka bi shi? Kace raunana, sai ce wahum atba'u rusuli. Yace to ai da ba su ne mabiya manzanni. Duk inda duk annabin da ka gani dama ire-iren waɗannan ɗin nan da ake gani miskinai, talakawa, du'afa ɗin nan, sai su ne atba'u rusuli dama, ko da ma can su ne waɗanda suke bin watan manzanni.
وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين. قل إن ربي يبسط الرزق لمن ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayani ya ce wa ƙalu, su mutarafuha ɗin nan, a kabira mujrimiha, manya-manyan nan masu faɗa a ji, waɗanda su ne suke da ƙarfi, su ne waɗanda suke da iko, ga wadata, ga faɗa a ji, ga komi. To wa ƙalu, sai suka ce na hannu aktharu amwalan wa aulada, lalle mu ne aktharu amwalan, mu muka fi yawan dukiya, mu muka fi yawan ƴaƴa. To tunda ko muka zama mun fi yawan dukiya, mun fi yawan ƴaƴa, wa ma nahnu bi mu'azzabin, in an je lahira ma ba za a azabtar da mu ba, domin yawan dukiya yana nuna cewa Allah yana son mu ne, don haka ya ba mu yawan dukiya. Kaji abin da suke cewa, Allah yana son su, na haka ya ba su yawan dukiya. Allah yana son su, na haka ya ba su ƴaƴa masu yawa. Ai ko wanda kake so ba za ka azabtar da shi ba. Su a tunaninsu da wautarsu, yawan dukiyar da Allah ya ba su alama ce Allah na son su, yawan ƴaƴan da Allah ya ba su alama ce Allah na son su. Don haka tabaraka wa ta'ala yake ba da labarin akan waɗannan mutrafuha, waɗanda suke sun ƙaryata manzanni, sun ce suna alfahari da yawan dukiya da ƴaƴa, kuma suna itikadin wannan yawan dukiya da yawan ƴaƴa dalilin alama rahmatullahi ta'ala, cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana son su kuma yana kulawa da su. Sannan kuma suna ganin cewa ma kana li yu'tiyahum hadha fi dunya thumma yu'adhibuhum fil akhirah, bai yi ba su dukiya, ya ba su ƴaƴa, sannan kuma a je lahira ya azabtar da su a lahira. Wa hayhata lahum dhalik, suna ganin ya nisa ta faufau bayan Allah ba zai azabtar da su ba, saboda ni su ne aktharu amwalan wa auladan. Saboda haka wannan gurbataccen tunani ne kafirai ke yi, suna kuma kafa hujja da shi akan cewa Allah ba zai azabtar da su ba. Wurare da yawa Allah na ba su irin wannan amsa, irin wannan tunani nasu, Allah na ba su amsa na ce a'a, ay hasabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. A'a, yanzu kafirai zaton suke yi dan mun ba su dukiya, mun daɗa su da 'ya'ya, ga dukiya ga 'ya'ya, wata muna gaugawan ba su alkhairai ne har lahira. Bal la yash'urun. A'a, ba su sani ba ne, ai shi yawan dukiya bai da alaka da Allah na son su, dan ya ba su yawan ƴaƴa bai da alaka da Allah na son su. Ba su yawan dukiya da ƴaƴa daban, ko kaɗan bai da alaka da Allah na son su. Wani wuri sai Allah ta'ala ce fala tujibka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Ya Rasulullahi, kada dukiyarsu da ƴaƴansu ya watan ya baka mamaki cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su ne don yana son su, ko kaɗan. Inna ma yuridu Allahu li yu'adhibahum biha. Allah ta'ala yana nufin ya azabtar da su ne da wannan dukiyar tun ma a rayuwar duniya, sannan kuma rayuwarsu ta watan ta fita ta halaka suna kafirai, mana su mutu a cikin kafirci, su mutu suna kafirai. Wani wuri Allah ta'ala ce zarni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid kalla innahu kana li ayatina anida sa'urhiquhu sa'uda. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ka banni da wanda na halitta ni kadai, na sanya mai dukiya, na mai dukiya, na bashi dukiya mai yawa, wanda atula kuma da mamduda, dukiya mai yawa, wa bani na shuhuda, ga ɗaya, amma fa bai hana cewa Allah ta'ala ya ce ka banni da shi ba, sa'urhiquhu sauda, sa'urhiquhu sauda. Kaga duka wannan Allah na ɓata tunaninsu, suna ganin yawan dukiya da yawan ƴaƴa dalili ne kan cewa Allah ba zai azabtar da su kamar da suke ikirari wa ma nahnu bi mu'azzabin. Allah ta'ala, saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba su wannan amsa sai yake nuna musu hikimar arziki da ‘ya'ya bai da alaƙa da sa'ada ta lahira. Ba su sani ba ne ko kaɗan. Kuma amwalu.
وما أموالكم ولا أولادكم تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون. والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون.
Allahu Akbar.
Don haka ko yanzu in Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta bawa da dukiya, ya azurta bawa da mulki, ya azurta bawa da wata nima, to kar ya ɗauka cewa a'a, lallai soyayya ce ta sa Allah ya bashi wannan ni'ima ta duniya. Ko kaɗan. A'a, ya ɗauka imtihani ne Allah ya yi masa, zai jarrabe shi. In ni'ima ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, mulki, dukiya, ƴaƴa da sauransu, watan zai bi Allah da su, zai nemi yadda Allah da su. Allah ya bashi dan ya jarraba shi, ya riƙa kallon haka. Kada ya yanke hukuncin cewa a'a, Allah na son shi ne don haka ya bashi. Watan kenan waɗanda bai ba ba baya son su kenan. Ya ce lamarin ba haka yake ba. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ƙara buga musu misali masu wannan tunani, ya ce wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka faɗa musu ya Rasulullahi, dukiyoyinku masu yawan nan da muka azurta ku, ‘ya'yanku da muka ba ku masu yawan nan ma ba su zamo ba billati tuqarribukum indana zulfa, ba su zamo masu kusanta ku ba, watan inda na wajen mu zulfa kusanci. Watan shi dukiya da ‘ya'ya ba a la'akari da su, ba su ne ke kusanta bawa zuwa ga Allah ba, haƙiƙanin su ko mujarradin su. A'a, inna Allah la yanzuru ila suwarikum. Shehu radiyallahu anhu sai ya kawo hadisi, ya ce warada, hadisi ya tuzgo, inna Allah la yanzuru ila suwarikum, Allah ta'ala bai dubi zuwa ga surarku, wa amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah Tabaraka wa ta'ala bai kallon ai watan dukiyoyinku, bal sai dai yana kallon zukatanku da ayyukanku ne kawai. Ba maganar surar jikinku ba, balle maganar wadatarku, balle maganar ƴaƴanku, duk ba shi Allah ke kallo ba, yana kallon zukatanku da ayyukanku ne. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala sake kawo wannan domin cewa ba dalili ba ne akan cewa Allah na son ku kuma ya kula da ku. Kamar yadda Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ya kawo a Muslim ɗinsa da isnadi ta kan Abu Hurairah radiyallahu anhu. Abu Hurairah da Allah tabbata gare shi ya ce manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Imam Muslim ya rawaice shi. Watan akwai wata riwaya kuma cewa illa man amana wa amila salihan ɗin nan, dan kawo ta cikin riwaya din cewa watan abin da ke kusanta ku zuwa ga Allah imani da kyakkyawan aiki. Imani da kyakkyawan aiki shi ke kusantarwa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Inna ma yuqarribukum indana zulfa, kamar yadda ayar da ta zo sai ta tori, sai ta ce illa man amana wa amila salihan, illa man amana wa amila salihan, sai dai man amana wanda ya imani wa amila salihan ya kyakkyawan aiki. Kenan da imani da kyakkyawan aiki ake samun kusanci zuwa ga Allah, ba da yawan dukiya ba, ba da yawan yaya ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi abin da imani da kyakkyawan aiki, kamar yadda Laysu ibn Sa'ad da ya kalli wannan arwe ya ruwaita daga Dawus ibn Kaisan. Dawus ibn Kaisan an ruwaita yana wata addu'a yana Allahumma rzuqni al-iman wal amala wajannibni al-mal wal walada. Yace wai Allah ka azurta ni imani da kyakkyawan aiki, ka nisanta ni dukiya da 'ya'ya, ka nisanta ni dukiya da 'ya'ya, amma ka azurta ni. Aka ce to wannan magana fa kuma sai da ya kafa hujja. Dawus ibn Kaisan ya ce fa inni sami'tu, na ji fi ma auhaita, tunda yana munajati da Allah ne. Ya Ubangiji, na ji cikin abin da kai wa annabin ka wahayi, Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan. Naji Allah kana faɗin cewa watan dukiyoyinku da ‘'ya'yanku ba su zamo masu kusanta kuma zuwa ga Allah a wajen Allah kusanci, illa man amana, sai mai imani, wa amila salihan, kuma yake kyakkyawan aiki. Don haka kaje yake cewa Allahumma rzuqni al-imana wal amala wajannibni al-mala wal walada. Nan malamai suka ce to wannan magana ta dawo sun kai sa'an fi hanazar, akwai tsokaci a ciki, akwai tsokaci a ciki ƙwarai da gaske, domin wal Allah yana nufin jannibni al-mala wal walada, watan kanisan ta ni dukiya da ‘'ya'ya da za su sa ɗagawa, ba walada kawai ba, ba mala kawai ba. Akwai lokacin da dukiya za ta zama alkhairi, ‘'ya'ya su zama alkhairi. Manzo Allah ya zana ɗa na gari da ka mutu ka bari yana maka addu'a, yana daga cikin abin da zai sa ba za a rufe fayil ɗinka ba, ba za a rufe fayil ɗinka ba, ana kai maka lada. Kai ko kaga alwaladu salih, watan ba abin da za a nemi tsari da shi ba ne. Sannan kuma ni'mal malu salihu ya ce biyadin rajul salih. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma dalla da dukiya ta ƙwarai a hannun mutumin ƙwarai, dukiya ta ƙwarai a hannun mutumin ƙwarai. Kaga kenan ba duk dukiya ba, a'a, dukiyar da dawo sun kai sani yake neman tsari da ita, da ƴaƴan da yake neman tsari da su, waɗanda za su sa ɗagawa, waɗanda babu alkhairi a ciki. Eh, aka ce shi ake nufi. Amma kan dukiya da ƴaƴa akwai wanda suke masu amfani ƙwarai da gaske, eh, ƙwarai da gaske. Qul inna rabbi, ka faɗa musu haƙiƙa Ubangiji na su rizqa, yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so, watan ya shimfiɗa masa. Na'am, na'am. Fa ulaika, Allah Tabaraka wa ta'ala ce ulaika wancanan ka lahum jazaa'u dhifi, suna da sakamakon da Allah yake lullunka musu bima amilu, da abin da suka aikata. Suna cikin waɗanda man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalih, wanda yake kyakkyawan aiki ɗaya Allah ya lullunka mashi, watan ya lullunka mashi 10, ya lullunka mashi 10, wani wuri ya lunka mashi 700. Hasana ɗaya zai a lunka mashi 700. Wani wuri ma hasana ɗaya zai a lunka mashi miliyan 2, lada miliyan 2, alfai alfa hasana. Mutumin da misali ya je kasuwa, hadisi ya inganta, mutumin da ya je kasuwa watan ya ɗaga wa nadabi ala sauti, ya ɗaga da mafi ɗaukakar sautinsa, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rubuta mishi lada alfai alfa hasana, hasana dubu sau 2000, dubu sau 2000 miliyan 2 kenan. Kaga hasana ɗaya ya aikata ba. To ya ce suna daga cikin waɗanda suke da jaza'u dhifi, watan sakamako abin lillinkawa bima amilu, da saboda abin da suka aikata. Jaza al'amali hasana, watan jaza, watan sakamakon aiki, alhasanatu mathalan bi ashri amsalha. Jaza al'amali, sakamakon aiki, alhasanatu mathalan bi ashri amsalha, shine kyakkyawan aiki ɗaya lunka da 10 ko da 700 ko da miliyan 2 ko ma babu lissafi. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin wa hum fil ghurfati aminun. Allah Tabaraka wa ta'ala ce waɗannan kam aminun, suna amintattu, ba abin da suke fuskanta na damuwa. Fil ghurfati, suna a cikin manya-manyan ɗakunan nan da suke kan benaye, su ne watan ghurfati. Wallazina yas'auna fi ayatina, Allah Tabaraka wa ta'ala ce kaga waɗannan da watan yas'auna suke ɗawainiya, suke kai komo fi ayatina, akan su ga sun ɓata ayoyinmu. In an ce ayoyi yana da ma'ana biyu. A ayoyi su ne al'ayatul kauniyya, ayoyi kauniyya, ma'ana Allah ta'ala ce dibi dare, dibi ne, dibi yadda Allah ya shigar da dare cikin yini, dibi yadda Allah ya shigar da yini cikin dare, dibi sama, dibi ƙasa, dibi taurari, dibi rana, dibi wata, dibi duwatsu, dibi gulabe, dibi itace. Duka waɗannan ayoyi ne kauniya. To waɗanda ke ƙoƙari su kautar da tunanin mutane, Allah na cewa a dibe su za a gane kaɗaituwarsa, za a gane cikin ƙudurarsa. Sai suna ƙoƙarin su kautar da mutane. In an ce Allah ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ce a nature ne ce, wai nature ce take halitta, nature ita ke kaza, nature ita ke kaza. Kaga abin da suke nufi, abin da Allah ya kafa dan a gano cikar kudurarsa, a ɗayan tashi, a bauta, a bi shi, a yi imani da shi, to suna ɓata waɗannan ayoyi. Ko a'a, al'ayatul qur'aniyya, ayoyin qur'ani ake nufi, shine ma'anan watan waɗannan da suke ɗawainiya, suke kai da komo, wallazi ne tsauna fi ayatina bi ibdalil qur'ani, da bata alqur'ani, ko dai su ce amma daina sauraron qur'ani, ko kuma su dibi wani yarfe su yi alqur'ani, ko kuma su yi wasu maganganu na juyar da tunani akan a fahimci alqur'ani. Duka suna cikin wallazina watan yas'auna fi ayatina mu'ajizina, watan suna dangana mana kasawa. Wata fasara kenan, mu'ajizina suna ganin cewa za su tsere mana, mu'ajizina suna dangana mana cewa ba za mu iya kama su ba. Duka ula'ika fil azabi muhdarun, ula'ika wancanan ka muhdaruna, ababen halartuwa ne fil azabi, cikin azaba, za a baza su cikin wutar jahannama, a yi holin su a cikin wutar jahannama, wal iyazu billah.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون؟ قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم به مؤمنون.
الله.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sake bayani ga waɗannan masu ruɗin dukiya da Allah ya ba su, da yawan ‘ya'ya da Allah ya ba su, sai suna gani kamar dalili ne na Allah ya yarda da su, Allah yana son su, da haka ba zai azabtar da su ba, da haka suke cewa ma na hannu bi mu'azzabin. To har yanzu dai Allah bai ba su amsa ba, sai ce kul, ka faɗa musu ya Rasulullahi, inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu. Allah Tabaraka wa ta'ala ai ba da arziki bai da alaka da cewa Allah yana son mutum, ba shi ƴaƴa bai da alaka da cewa Allah yana son sa. Ai shi sunna ce ta Allah, al'ada ce ta Allah, yana yi yadda ya ga dama. Yabsutur rizqa, yana shimfiɗa arziki, liman yasha'u, ga wanda ya so ya shimfiɗa masa arzikin nan, yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so yalwata mawa, min ibadihi, daga bayansa, wa yaqdiru lahu, kuma yana kuntatawa ga wanda ya so ya kuntata mawa, ma'ana ya bashi hannu hannu. Wa ma anfaqtum min shay'in, duk ba nan take ba, watan ciyarwar, yaya ka ciyar, ya ka tafiyar da dukiyar da Allah ya baka, ita dukiyar yadda ka ciyar da ita shi ke determining Allah na son ka ko kuma baka cikin wanda Allah ke so. In ka yi amfani da dukiyarka ka nemi yadda Allah, ka ciyar saboda Allah, to Allah na son ka ke. Ba mujarradin ba da dukiyar ba, a'a, ya ka ciyar da dukiyar shi ke hukunta, shi ke nuni ga matsayinka a wajen Allah subhanahu wata'ala. Don haka Allah tabaraka wata'ala ce ka faɗi ya Rasulullahi ga waɗannan da suke ruɗar kansu da dukiyoyi da ‘ya'ya, Allah ta'ala yana yalwatawa ga wanda ya so yalwatawa mawa, kuma yana kukuntawa ga wanda ya so ya kukunta masa. Saboda haka fala taktaru bil amwali wal aulad, kada ku yi rudu da dukiyoyi da ‘ya'ya, bal anfiquha fi da'atillah, ku ciyar da ita cikin bin Allah. Ku sani dukkan abin da kuka ciyar a cikin bin Allah Tabaraka wa ta'ala, fa huwa yukhlifu, Allah Tabaraka wa ta'ala zai bayan muku, zai ba ku mai a cikin Dukkan abin da kuka ciyar. Wa ma anfaqtum min shay'in, duk abin da kuka ciyar ko menene. Sai Allah ta'ala ya kawo min shay'in domin ya nuna komi ƙarancin sa, komi kankantar sa, Allah zai sanya muku mai na abin da kuka ciyar. Komi girman sa, Allah Tabaraka wa ta'ala zai saka muku, yayi muku mayin abin da kuka ciyar. Wa huwa khairur raziqin, wa huwa shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine fiyayyen masu azurtawa. Idza anfaqa al-abdu min malihi akhlafa Allahu ma anfaqa fi dunya wa fil akhirah. Shehu radiyallahu anhu ya ce idan dai watan bawa ya ciyar daga dukiyarsa, akhlafa Allahu ma anfaqa fi dunya wa fil akhirah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai bai masa da abin da ya ciyar tun a duniya kuma da lahira. Wa huwa khairur raziqin. Qala ar-rasul sallallahu ta'ala alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce uhaddithukum an thalathin, zan zantar da ku dangane da wasu abubuwa guda uku. Wa uqsimu lakum, kuma ina rantse muku da Allah, inji manzo Allah, ina rantse muku da Allah, wallahi ma naqasa malu mri'in min sadaqa, wallahi ma naqasa malu mri'in min sadaqa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ina rantse muku da Allah, watan dukiyar mai sadaka ba ta taɓa tauyewa ba saboda sadaka. Ana sadaka cikin dukiya, wannan dukiya ba taɓa tauyewa ba ko kaɗan, ba za ta taɓa tauyewa ba ko kaɗan. Wala zulima abdun mazlama faqadar ala infazi ghadabihi fa sabara illa zadahu Allahu izza. Abinda Annabi sallallahu ta'ala sallam ya ce babu wani bawan da aka zalunce shi zalunci, kuma yana da iko ya ɗau mataki, ya ɗau fansa, ya ramuwa, amma yayi haƙuri, wannan haƙurin sai ya zama masa izza da buwaya a wajen Allah. Illa zadahu Allahu izzan, sai Allah ya ƙara masa izza da girma da buwaya. Kuma ya ce ma dal'at shamsun, rana bata huɗu ba, illa wa bi janibaiha malakani, face gefenta akwai mala'iku guda biyu. Ɗaya abin da yake cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafa, Allah duk wanda ke ciyar da dukiyar shi Allah ka mayar masa da abin da ya ciyar, duk abin da ya ciyar Allah ka lulluka mishi. Ɗaya kuma yana cewa Allahumma a'ti mumsikan talafa, duk wanda yake riƙe dukiya bai ciyarwa saboda Allah, Allah ka ta jefa mata hasara, Allah ka ta jefa mata hasara. Shi ko mai ciyarwa Allah ka ta lullunka mishi, Allah ka ta lullunka mishi. Don haka dukiya ba ta taɓa tauyewa ba. Sai wa misdaqu zalika wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Abin da ke tabbatar da wannan zance ko abin da ke ƙara fito da wannan zancen ƙarara, duk abin da kuka ciyar ko menene Allah zai muku mayinsa, shine fiyayyen masu azurtawa. Wa yawma nahshuruhum jami'a, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa yawma nahshuruhum jami'a. Anan kafin mu shiga wancan aya, wannan aya da aka karanta, wannan dai cewa masu ciyarwa saboda Allah su sani Allah Tabaraka wa ta'ala zai lullunka musu. Aka ce malamai suna da fahimta, kamar yadda aka rawaita daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, domin sunna tana tafsirin me Allah yake nufi. Sunna Annabi sallallahu ta'ala wasallam, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana ɗauko su ai fashin baki da menene Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi a cikin Alqur'ani. Saboda haka sai aka rawaita daga Abu Hurairah daga Annabi sallallahu ta'ala wasallam. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala qala li, Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce da ni anfiq unfiq alayka, ka ciyar, in ka ciyar ni ma zan ciyar gare ka, in ka ciyar ni ma zan ciyar gare ka. Aka ce ishara ce zuwa ga lullunkawa a duniya, domin kar a ɗauka cewa wa huwa yukhlifuhu sai an je lahira kadai. A'a, ba sai an je lahira kadai ba, ko a nan duniya ne kadai banda lahira. A'a, a duniya ne da kuma lahira. Don haka gwargwadon abin da mutum ya ciyar Allah zai lullunka mishi gwargwadon wannan ɗin, watan ya lunka mishi a duniya. Matuƙar dai ciyarwar ya yi ta cikin ɗa'ar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da yawa bawa zai ce da duke shi, amma sai ya ga bai ga sakamakon shi ba a duniya. Aka ce ba huwa addu'a ne. Idan ka san addu'a ce, ai bawa na yi buɗe hannu ya ta roƙon Allah, ya ta roƙon Allah, amma kuma da yawa kuma yakan ga bai ga ijaba ba. To hikima ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala ita ta san yadda ta yi da addu'arsa.
Domin Allah dai bai canza alƙawari. Allah bai canza alƙawari. To in ka roƙa ka ga baka samu ba, to aka ce ɗayan abubuwa guda biyu. Ko dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya aje maka ne sai an je lahira, ko kuma ya tunkuɗe maka wata musiba wadda girmanta ya isa, ba don wannan addu'ar da ka nema Allah ya baka kaza ba, sai aka ɗauko ta sai ta zama kariya tsakaninka da wani bala'i da ya tunkaro ka. Sai ko kaga za ka fi son kariya daga bala'in da ya tunkaro ka bisa ga ainihin shi abin da ka nema ne. To aka ce to yadda hikimar Ubangiji take a cikin addu'a, to haka take a cikin ayyuka na ciyarwa, na infaki. Ko da ka ciyar ka ga baka gani ba, to ka kyautata ma Allah zato, fa huwa yukhlifu. Allah zai maka mai, imma a nan duniya ko a lahira, ko ya ajiye maka, ya tanada maka inda ajiyar tafi daɗi, inda ajiyar tafi daɗi. Al-Imam Daraqutni da isnadi ta kan Jabir bin Abdullah al-Ansari ya ce manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce kullu ma'rufin sadaqa. Dukkan ma'rufi, abin da shari'a ta sani, zance ne, aiki ne wanda a daidai, in mutum ya yi sadaka. Eh, wa ma anfaqa rajulu fi nafsihi wa ahlihi kutiba lahu sadaqa. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce dukkan abin da mutum ya ciyar ga kanshi ko ya ciyar ga iyalan shi, za a rubuta mishi ladan yayi sadaka. Ka zanna ka ci abinci ba kai karin sa sai a rubuta maka yi sadaka. Ka ba ƴaƴanka da matanka da waɗanda kake ciyarwa, ka ciyar da su, a rubuta ma ladan kayi sadaka. Ji wannan lutufi na Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai fa ka ci saboda an yunwa kake ji, ka ci ka kori yunwa kuma yi amfani ga cikinka, amma kuma rubuta ma sadaka saboda rahama da jin kai da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ka ciyar da iyalanka, a rubuta maka sadaka. Sannan wa ma waqa bihi ar-rajulu an irdihi fa huwa sadaqa. Abinda mutum zai bayar ya kare mutuncinsa, za a rubuta mai sadaka, yayi sadaka. Abinda ya kare watan mutuncinsa da shi, aka ce sadaka ne, za a bashi ladan sadaka, fa huwa sadaqa. Wa ma anfaqa rajulu min nafaqatin fa ala Allah khalafa. Watan ba abin da mutum zai ci min nafaqatin, na nafaqa, face Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi khalafaha, watan mayinta. Illa ma kana min nafaqatin fi bunyanin ko binyanin aw ma'siya. Sai dai abin da mutum ya ciyar, ya kashe dukiya a wajen gini ko ya kashe dukiya wajen sabon Allah, to wannan bai cikin wannan, bai cikin wannan. Abdul Humaydin yana cikin rijalu na wannan hadisi, sai ya tambayi Muhammad ibn Munkadir, yake cewa to ni fa an ce wa ma waqar rajulu watan irdahu fa huwa sadaqa. Mutum ya kare, ya ba da wani abin kare mutuncinsa, za a rubuta mai sadaka. Sai ya ce ina buƙatar bayani ba. Ya tambayi Muhammad ibn Munkadir, sai Muhammad ibn Munkadir ya ce abin da ake nufi yu'ti sha'ira wa dhal lisan, abin da zaka ba mawaki, kai ka san in baka bashi baran nan akwai zambo, in baka bashi ba akwai miyagun maganganu, akwai ƙaru. To gudun kada ya ma ƙaru, gudun kada ya ma zambo, gudun kada ya soke ka, sai ka ɗauko sai ka bashi. Shi ma annabi ya ce za a rubuta masa sadaka, saboda mutuncin ka ka kare. Wa ma waqa ar-rajul wa ar-rajulu bihi irdahu fa huwa sadaqa. Wa ma waqa ar-rajulu bihi irdahu fa huwa sadaqa. Abinda mutum ya kare mutuncin shi da shi, za a rubuta mai sadaka. Kaji Muhammadu bin Munkadir yana bayani haka irin masu bakin nan, masu bakin nan matuƙar suna nema baka ba su ba, yanzu za su shiga social media a yi ta ɓatanci, yanzu za a yi ta kaza, sai ka ɗauko ka ba shi don kare mutuncinka, wanda Allah ya ce fa huwa sadaqa, za a rubuta maka yi sadaka. Saboda haka abin da mutum ya ciyar shi ma a sabon Allah, shi ko babu sakamako a ciki. Da abin da mutum ya ciyar cikin gini fiye da lalura, shi ma babu sadaka a ciki. Ana ce man lokaci yayi, saboda haka za mu tsaya nan. Muna fatan Allah ya mana muwafaka da abin da muka karanta da abin da muka saurara. Alfarma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Akwai sako? Na'am.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya kara lafiya.
Allah biya dukkan bukatu da farkon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani bawa Allah ya buɗe sadaka ₦500, yana neman addu'a wa malam cewa Allah ya ɗauke masa haihuwa, kuma yana neman malam roƙa masa Allah ya bashi ƴaƴa masu albarka. Haka kuma wani bawa Allah ya buɗe sadaka ₦1000, malam yana neman addu'a wa iyayen shi da kuma zuriya shi baki ɗaya. Wannan su ne saƙon da nake wasu insha Allah.
Ubangiji Allah ya mana muwafaka. An ji waɗanda suka rubutu suna neman addu'o'i, Ubangiji Allah ya biya bukatu. Farman Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, Ubangiji Allah ya biya bukatun su, ya biya namu. Masu neman haihuwa, Ubangiji Allah ya ba su ƴaƴa zuriya mai albarka. Alfarman Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Za mu ba a Sheikh Alqadi Abdullahi Mai Kano sai a rufe mana da addu'a da bukatunmu da na ƙasa da yanayin da muke ciki gabaki ɗaya, Allah ya yi mana.
Amin.
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam.